Matsa giwa maza. Kura matsa giwa maza. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uwa. Yarima, Yarima. Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Yariman Dala. Yariman Dala.
In dai ni ne Wamban Dala, matuƙar ina raye ba wanda za mu ba wannan kujera in ba Yarima ba.
Yariman Dala.
Ni ta magarya da in sake wani sabon aure ba wanzan ba, to ƙara in mutu a haka.
Yariman Dala.
Ni Galadima, duk mutumin da ya ce sai ya zama sarki a masarautar birnin Dala, to ƙaryarsa ta sha ƙarya.
Yariman Dala.
Ni mai kudandan da aka yi wa sharrin na sace Yarima mai raba ni da Fulani mazugal sai Allah.
Yariman Dala.
Ni Mu'azu mai gari, tabbas alkiyama ta tsaya.
Yariman Dala.
Ni dan majan Dala, ɗan sarautar nan sai mun yi ta.
Yariman Dala.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Yariman Dala.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna.
Astaghfirullah.
Yariman Dala.
Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir.
Muna yabawa da kulawa.
Allah ya taimaki uwar ɗaki na ta sarkin ɗan bara alherin Allah.
Usaina.
Allah ya baki nasara ya kuma ƙara miki girma, ranki ya daɗe.
Ke da waye?
Allah shi taimake ki. Ni kaɗai ce kamar yadda kika yi umarni na zo.
Kin san me yasa na kira ki?
Ranki ya daɗe, mu da kullum akan umarnin ku muke?
Magana nake so mi da ke, daga ni sai ke sai Allah da ya halicce mu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Na faɗi gaban Annabi bana son in tashi. Ranki ya daɗe, me ya faru?
Abin da nake so ki min, ina so ki sa min ido akan Hafsa da ita kanta Gimbiya madubin. Ki sa min ido sosai akan duk abin da kika ga suna yi.
Allah ya taimake ki. Hafsa ai gaba take da ni. Kuma Gimbiya in ce zan yi wannan dai.
Wani zancen banza ne zancen wabi kike min, duk ba gaba nake da ku ba? Har za ki ce min akwai wata a gaba bayan umarnin da na bayar?
Tuba nake ranki ya daɗe, Allah ya huci zuciyarki, ba dan na ɓata miki rai na wannan maganar ba.
Kina ji na ko abin da ke ga dama za ki yi?
Tuba nake, umarninki nake jira ranki ya daɗe.
So nake duk inda suke da duk abin da suke da duk wani motsin su ki dinga zuwa kina sanar da ni.
An gama ranki ya daɗe.
Ba na so in samu matsala akan wannan aikin da na saki. Ki riƙe wannan akan ki.
Insha Allahu. Umarninki nake bi ranki ya daɗe. Ranan nan na ji suna cewa kamar za su zo su same ki a baki haƙuri. Wani laifin suka yi ne ranki ya daɗe?
Ai ba abin da kika iya in ban da munafunci da gulma. Ga aikin da na saki daban, amma ke abin da kike cewa daban.
Ai na ji kina ɗan son ki ɗan ji abin da yake tsakanin su ne, shine nace bari na ɗan fara kyankyasa miki wani daga ciki.
To ba wancan nake so ba, sabo nake so wanda na baki umarni yanzu.
Ranki shi daɗe, an gama, an kuma gamawa, kuma insha Allah za ki ji labari in dai ni ce.
Duk wani motsin shi mai daɗi ko mara daɗi, in dai Yarima ne kai ko tari yayi ka zo ka gaya mu.
Allah ya taimake ka, in Allah da za a isar da wannan sako.
Ko tari yayi sarkin dogarai.
Ina jin ka, Allah ya taimake ka.
A zo a gaya mana.
To ɗan kai da insha Allah duk abin da yake wakana za mu sanar da ku. Allah ya taimake ka. Kafin dai in gama zan dan gama wani dai abu da na dan fara gani da shi wannan Yarima.
Menene?
Na dan fara ganin fa gaskiya alamun yanayin jikin Yarima kamar fa dai ba lafiya fa, Allah ya taimake ka.
Kamar ya sarkin dogarai ba lafiya, yi min bayani sosai.
To ɗan kai daɗe dai kamar yanayi na jifa ne fa a jikinsa fa.
Jifa?
Eh.
Me ka gani sarkin dogare, wace iri alama, hauka yake ko kuwa?
Allah ya taimaki mai girma mutum.
Amin.
Wani lokacin sai in dinga ganin sa yana zabura, yana fitowa daga ɗaki. Kuma wani lokacin kuma ka ji shi yana son batu.
Allah ya taimake ka. Wannan abubuwan su na fara gani, hankali na tashi.
Subhanallah. To kai sarkin dogarai, wani ƙoƙari kake yi don dakatar da wannan al'amari?
Allah ya taimaki mai girma Matawalle. To ranka ya daɗe, mu da aikinmu na umarni ne, sai abin da aka ba mu umarni mu yi. Ranka ya daɗe, ai aikin mu kula da gida ne da ɗan abin da dai ya shafi harkar tsaro na cikin gida. Me za mu iya, ranka ya daɗe?
To A sarkin dogarai.
da wannan abu. Allah ya taimake ka.
Tunda an zo wannan kadamin, ka zo kuma ka faɗa mana wannan al'amari.
Allah ya taimake ka.
Ka tashi ka koma gidanka.
Allah ya taimake ka.
Mu kuma ka bar mana komai a hannunmu.
To Allah ya taimake.
Za mu yi ƙoƙari mu dakatar da wannan al'amari.
To Allah ya taimake ka.
Eh, a tashi a je, sarkin dogarai. Amma ina ƙara jaddada maka fa, duk motsi, duk motsi, na taƙaice maka zance, ko tariye ka zo ka gaya mun.
Allah ya taimake ka, insha Allah za a zo a aikata wannan abu.
Eh.
Allah ya duk abin da ya faru za mu zo mu sanar da ku.
Eh, aje za mu nemi ku daga baya.
To godiya muke, ranka ya daɗe.
To.
Bashe ka lafiya.
Madalla.
Bashe ka lafiya.
Madalla.
Bashe ka lafiya.
Yau.
Bashe ka lafiya. Allah ya taimake ka. A fito lafiya.
To, ikon Allah. Wato sarkin dogari ya zo mana da babban al'amari. Wannan bayani da ya kawo min ya matuƙar bani daɗi da farin ciki a cikin raina. Domin ku a zahiri ban nuna ba, amma a baɗiri na nuna. Kuma wannan shi zai ƙara bani dama domin ƙara karya wannan yaron Yarima. Inda ina raye, bai isa ya hau karagar birnin Dala ba. Kuma duk abin da sarkin dogari zai kawo mana, da shi za mu yi amfani domin mu karya Yarima ya kai ga ƙasa. Saboda haka mu zuba mu gani, duk wanda ya ce zai sa Yarima ya zama sarki a birnin Dala, kowaye, sai mun ga ƙarshen shi. Saboda haka yanzu bari in tashi in ga ta ina zan fara.
Mero, Mero,
Suwaiba, ya aka yi?
Zo, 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 zo ki je, zo.
To, gani.
Yauwa, na ga kun fito daga ɗakin Yarima ke da Sailuba. Ba dai wani abin ne ya faru ba, lafiya yake kuwa?
To, Suwaiba, kin san Yariman ne dai.
Kai, ki yi ƙasa-ƙasa da muryan, kin san gidan nan dai. Akwai munafukai, ki ƙasa-ƙasa da muryarki.
To shikenan Suwaiba, kin san dai Yarima. Shine ba shi da lafiya, gobe da lafiya, jibi ba lafiya.
To fa.
To shine na kai Gimbiya Sailuba ta je ta ga halin da yake ciki ko?
Ke ma ce, Mera, na ce miki. Maganan wannan bokan da na yi miki, sai yanzu magani yanzu aikin shi da ba ga shi yanzu mun je ba tuntuni ma an wuce gurin.
Wani irin boka kuma Suwaiba? Kin mun maganan nan tun a baya. Na ce miki ni fa ba ruwana da wani boka.
Na ci kash, haba Mero, na ce ki ƙasa ƙasa da murya, kin san gidan nan ba mu kaɗai bane ba.
Yo to ai ke ce kika zo min da wani zancen da zan ɗaga murya kina ce min wai boka.
To shi kenan, ba boka ba, malam. Aikin shi sha yanzu magani yanzu, ki zo mu je na raka ki. Babu wanda zai ji na raka ki.
Suwaiba, wai in tambaye ki mana.
Ina jin.
Wai ana yi wa Allah dole ne?
A'a, ni fa ba fa haka nake nufi ba. Ki ringa yin ƙasa ƙasa, haba dan Allah.
To ya za a kice wani wai sha magani yanzu? Tun yaushe muke ta maganin Allah dai gashin dai ana ta roƙon Allah dai ko?
To idan muka je gurin wannan malamin idan aka dace fa, kika sani? Ki ana kai shi in muka je nan da nan zaki ga an dace. Ke ina nuna miki hanya, haba dan Allah. Kullum ke in ta kawo miki magana yanda za a yi a ɓulla hanya amma ba kya ganewa.
Suwaiba, ni fa tun da kika min zancen malamin nan kika ce boka, daga ƙarshe kika zo kuma kika ce min malam. Shi isa gaba ɗaya na ji hankali na bai kwanta da wannan magana ba, magana ta gaskiya da Annabi.
Kai, haba Mero, na ce ki ringa yin ƙasa ƙasa. Na ce miki wannan ma maganin boka da na yi subutar baki ne malam. Sile 20 za ki kawo mu je. Ana zuwa magana ta ƙare.
Suwaiba, a ina na ga sile 20?
Ke kuma sai ka ce baki gane da
Yo ko sile 5 ban gani ba kike min wani zancen magana sile 20.
Ni Mero ki daina yin irin haka. Ɗaukowa mana zaki.
A ina?
A gurin Sailuba. Wa za a nema wa lafiya? Idan baki ɗauko ba ɗanta ba ne ba? Shi fa za a nema wa magani. Haba Mero, ke kin santa da mayatar kuɗi. Ba bayarwa za ta yi ba, amma idan kika ɗauko mu muna ƙaunar yaron nan ya tashi, ya zama sarki. Amma ina gaya miki wannan abu kullum ba kya ɗauka?
To, shikenan zan duba in gani. Inda yiwuwar.
Wanne irin zaki duba ki gani? Kawai ki ce min zaki ɗauko zaki.
A'a, ni dai fa kawai na ce miki zan duba in yi ko? Kar ki takura min. A'a to, ana dole ne?
Na ga ma Mera, ni fa taimako ne ma zan yi, sai na ga kamar kina wannan ɗina akan wannan abu.
Kinga, tunda dai mun yi zancen nan ko, kinga tafiya ta ni fa daman zan je wajen Fulani in ga me take ciki.
Dawo, dawo, dawo Mero, kar ki tafi, ai ba mu gama ba. Wai ni kan ma Mero, yaron nan takameme ma me yake damun shi ne?
Kinga soyi ba jifansa kawai akai shine magana.
Jifa, ki ɗauko sile 20 ɗin nan, mu je gurin malamin nan, kin ga abin da nake gaya miki. Kin ga, bari ma in gaya miki, jifan nan ma na san wa'inda suka yi.
To,
Malami na ya gaya min ɗaya mace ɗaya namiji, kuma a cikin gidan nan suke. Ke, in taƙaice miki har ma inda suka binne abin, din na sani.
Suwai ba, suwaye, ki faɗa min.
A'a, ba zan gaya miki ba. Ki samo sile 20 ɗin nan tafi tare da ke mu je gurinsa ya gaya miki kuma ya nuna miki wa'inda suka yi da inda aka binne. Ni ba ni zan gaya miki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suwai ba, kina nufin a gidan nan aka yi abin nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A cikin gidan nan mana za a yi.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ke har yanzu baki san halin gidan nan ba?
Anya Suwai ba, anya akwai masu so su ga annabi kuwa?
Allah ya taimake ki, Allah ya baki nasara fulanin ɗan bari.
Usaina, an samu labari ne?
Rai da gaske ranki ya daɗe, labari ma mai ɗan karen daɗi.
Alhamdulillahi, gashi kin fara abin da ya kamata ki. Matso, matso, matso daga nan ki faɗa min me ya faru.
Allah ya taimake ki na yi laɓe, na kuma ji Hafsa tana cewa Gimbiya, ke zancen nan da ake fa na yaron nan ya zo ƙarshe.
Ban gane ba, ci gaba ina jin ki.
To, ni dai na ji tana ce mata zaki dariya kuma zaki murmushi.
Daga nan kuma sai ta ce me?
Sai ta ce ka kunnen ki in miki raɗa, kuma wallahi ban ji raɗan ba ranki ya daɗe.
Aikin banza aikin wofi, dala tashi ki fita. Dama raɗa za ki gaya min, ko an gaya miki dama ana jin raɗa ne?
Ranki ya daɗe, ai ce min kika duk abin da ya je ya dawo. Kuma takalman ta ma na gansu ta ba su a ƙofar ɗakin.
Idan baki fita ba, sai na ci mutuncinki a ɗakin nan. Tashi ki fita ki bani guri, mara mutunci kawai. Abin da na sa ki kenan.
Inna barka da warhaka.
Mai sauran baƙi.
Na'am inna. Ya jiki jikin?
Da sauƙi.
Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau to, lafiyar dai da sauƙi dai.
To Allah ya ƙara lafiya inna, an ce mu amsa kira.
To mai sauran baƙi, wai ni me yake faruwa a cikin gidan nan ne kwana biyu ana ta ɓoɓɓoye min abubuwa?
Game da me fa inna?
Inda kika ci na ce ki zo, kin san dai tambayoyin da zan miki ba za su wuce wannan ba. An ce duk abubuwa sun taɓarɓare a cikin gida. Me da me yake gudana?
To inna dai yanzu kaman dai abin da na ga ana ta magana ne kan lamarin Yarima ne.
Kadda ki ɓoye mun komai, me ya sami Yarima?
To inna abin ne dai ba a cewa komai. To yanzu dai matsaltsalu ne, rigingimu, babu abin da babu a cikin gidan nan kai. Abin da sai addu'a inna.
Me sauran baƙi?
Ina jin kiranki ya daɗe.
Ki gaya min komai ɗaya bayan ɗaya, matsaltsalu na me? Rigingimu kuma su waye suke rigima? Tun da dai masu hargitsin da rigima, waccan tsohuwar ce Dillaliya da Ciroma, kuma na ga yanzu ba a san ma duniyar da suke ba. To yanzu kuma su waye suke son su kawo wasu rigingimu a wannan masarauta?
To inna magana ce dai kashi-kashi. Ni ban ma san ta ina zan fara magana ba. Daga wannan sai wannan har na rasa ma me zan ce miki inna.
Mai sauran baƙi.
Zan ki ya daɗe, Allah ya ƙara lafiya.
Cewa fa nai ki gaya min abin da yake faruwa, don haka ko ma ta ina ne ki fara gaya min menene yake tafiya a cikin gida.
To inna dai yanzu wanda yake fara ba da matsala ta farko a cikin gidan nan, mai girma Turaki ne. To kin ga kuma Yanda lamarin yake yanzu in ka ce za ka yi magana inna mu ma sai abin ya dawo kanmu.
Turaki kuma.
Kwarai da gaske.
Turakin da aka zata ma da ya mutu, da shi mutumin kirki.
Ina
ganin ciro mane mai tada husuma.
Ai inna shi ma ya koyi wannan halayya.
Ashe shi ma turakin ƙwallo ne kenan, yanzu turakin ne yake tada hankali.
Shi ne dai mutum na farko da yake ɗaga mana hankali a cikin
masarauta na birnin Dala.
Kwarai da gaske kwa inna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kuma yanzu ranki ya daɗe inna, da shi da jakadiya suke wannan ƙulla-ƙullan, suke yin abubuwan da suka ga dama saboda ya samu haɗin kanta.
Jakadiya ba an ce ta sami shanyewar ɓarin jiki ba.
Inna. Haka ne inna, to ai hannu ne ya riɓe. Hannu ne ya riɓe inna, ba baki ba, bakin nan nata yana nan yanda kika san shi, ba abin da ya canja.
Wato zuciyar ta har yanzu na nan dai a mugunta.
Tana nan.
Ta yi gadon abu wannan jakadiya, dama can kakarta da ta zo da ita wannan masarauta munafuka ce. Duk ita ta kusan rusa wannan masarauta. Ke mai sauran baƙi a sa ido.
To.
Kuma shi turaki zan sa a nemo min shi.
To inna.
Zan sa a nemo shi.
To inna, Allah ya ƙara lafiya.
Mai sauran baƙi.
Ina jin kiran ki ya daɗe.
Sai maganar Yarima. A gaya wa jakadiya Kaltuma ta kula da shi da kyau. Kar a bar sahura tana zuwa kusa da yaron nan. Na gaya miki tun tana ƙarama da aka zo da ita nan. Kakarta ma haka take, ita ta ɗauki warin takalmin kinana. Aka je aka yi ƙulumboto.
Tarihi kenan inna.
To, ni dai wannan mata mu a amanar wannan masarauta ba ma kora kowa.
Mun san ku da wannan karamcin. Amin summa amin.
Allah isa ta gane gaskiya.
Amin summa amin.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Ka taɓa ganin ni mace wallan da na samu matsala a cikin al'amarina, akan me za mu bar shi da ran shi?
Yariman Dala.
Ni Balele aminin Yarima, sai Yarima ya mulki birnin Dala.
Yariman Dala.
In dai ban ga bayan yaron nan da ake kirarin shi ne Yarima ba, to ban tabbata ɗari mu masoyinka ba.
Yariman Dala.
Ina mai girma ɗan gilashi, duk yadda za a yi ko kuɗi na zai ƙare sai Yarima ya zama sarki.
Yariman Dala.
Ni aminin lai aboki na Yariman Dala, matsawa ina numfashi, Yarima sai yayi sarki.
Yariman Dala.
Ni Malam Bala aminin waziri, da ikon lillahi Yarima sai ya zama sarki, ni ma waziri ya miƙo min sarauta ta.
Yariman Dala.
Ni Balaraba Bado sarkin dogara ce na tsaya na jajirce, duk jami'an tsaron gidan sarki a ƙarƙashi na suke akan wannan abu.
Yariman Dala. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Muna yabawa da kulawa.
Ai alhamdulillah, wato tun sanyin safiya na aiki bafadi na ce lallai kafin ki fita lallai tabbatar ya same ki. Eh, dan na san ke baki cika zama ba, shiga da fice gidan sarauta
abin nan. Ɗaya tsautsayi mai unguwa.
Yawwa.
Yanzu dai ina jin ka.
Na je wajen malami.
Masha Allah.
An gama komai. Kuma abin da nake so in ƙara jaddada miki. Malamin nan ya tabbatar min, ya nuna min sarautar nan a hannu.
Kuru-kuru.
Kuru-kuru.
Masha Allah.
Yawwa.
Masha Allah.
Ki ba ga sarauta ba, ita waccan ‘yar taki.
Saratu.
Saratu. Ba kin yi min magana kan cewa ba ta tankwaruwa ba?
Ai a tsaye take kyan, in gaya maka inda ka san kyami haka yarinyar nan take.
To yanzu an yi an gama.
Alhamdulillah.
Yawwa, yanzu sai yadda kika yi da ita.
Za ku ta gane kuranta.
Ai a labarin da kika ban ba ta ce ki je duk abin da zaki ki ba.
Haka ta faɗa, haka ta faɗa, ka san ba kunya ce da ita ba.
Yawwa, randunan su lalla ɗai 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 100 na bayar.
Dakata mai unguwa. 100 kuma? 100. Wannan wani irin abu ne? Almabazzaranci ne wanda maimakon ka raba 100n nan ka bani 50, in ya so in ba almabazzarancin zaka ka je kai da 50. Ha ba mai unguwa.
Ya kumbo, ranar biyan buƙata.
Rai ba a bakin komai ike ban ƙarasa maka, na fi ka sanin wannan, amma yaushe za ka wannan aika-aika ka ɗauki randunan silalla har guda 100 ka je ka bayar ina zaune mai unguwa? Ai sai kai shawara da ni ko kuma ni ka bani in kai ma.
Doki guda nai na randunan salalla.
Sai ka bani in kai ni na nemo dawakan.
To ai kuma an gama ya kumbu. Ni waccan dukiyar nake ta kallo ne ta wajen ciro ma.
To yanzu kai ni inda kake so ka kai ni.
Yanzu dai magana ta ƙare. Saboda haka yanzu zaki ganta ta yi laƙwas sai yadda kika yi da ita.
Inda na ga dama, inda na dama haka za a sha.
Inda kika dama haka za a sha. Zancen kuma yanzu mu ce ta ba mu dukiya har ta riƙa hawa sama tana saukowa. Ta ƙare sai yadda kika yi da dukiya.
Yiri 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 ba dan ka jama'a su ji ni ba da na guda mai unguwa. Amma wannan farin labari ne. Ka ce zan yi waƙa ci waƙa tashi na.
Za mu yi ko zaki.
Labari mai daɗi mai unguwa.
Tare za mu.
Ne ka taɓa ban labari da ya faranta min rai irin wannan?
Dukiya ta bagwarawa ce. A ba mu kayar mu. Mutanen nan sun bar garin nan. Wa ya san lokacin da za su dawo?
Wa isa ne?
Bana.
Ba ma za su taɓa dawowa
ba. Wai ya kalle ni wai a matsayina wai ya mai da ni ba faɗi. Ki ji lokacin wai da yawo.
Cin mutunci.
Eh wai mai faɗi. To ma jama'a gani.
Za su gane kuransu ne.
Ah, kin ga mu bar zancen salalla kafin su zo tukunna wannan maganin. Ki tabbatar kin barbaɗa mata da safe kafin ta ci komai. Yawwa, yawwa. Ki tabbatar aiki ya yi kyau.
Zai yi kyau in Allah ya yarda. A daidai ina zan barbaɗa mata.
Duka jikinta.
Ko ina aikwa zan baɗe ta tas.
Ki baɗe ta tas.
Zan baɗe ta tas.
Yawwa. A Yakumbo, ki ji duk yadda aka yi, kya sanar da ni.
Ba damuwa mai unguwa, mu kwana lafiya.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali, Abba Ibrahim Lafazi ya tace shirin. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin na kuma gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Kura maza yi wa maza. Kura maza yi wa maza. Yarima, yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima. Kai! Kura maza ga zaki nan.